Ba suke. Na cikin damuwa.
Eh?
Wani na cikin farin ciki, wani na cikin bakin ciki.
Kwarai kuwa.
Ba da Allah.
Me ke faruwa? Malam Mati. Wai me yake faruwa?
Matata, matata.
Ta mutu ne?
Tana gab da mutuwa.
Kamar ya? Me ke damunta?
Na kai ta asibiti.
Eh.
Za mata aiki, ba ni da ko sisi. Kuma an ce 120,000.
Eh.
Ba ni da komai sai tsohon keke. Na kai kasuwa an ce 7,000. Ya zan yi da raina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce nawa kuɗin aikin?
120,000.
Kuma nawa ne kai ka sayar da keken naka?
7,000. Daga su ban da ko sisi.
Kaga irin wannan ita ya taɓa kasancewa da ni. Matata tana gab da za ta hayu. Ban da ko naira, na shiga wani talauci. In bacin darajar wannan baiwa Allah, Dr. Balaraba da Allah Ubangiji ya aiko min da ita. Ita ta ɗau nauyin haihuwanmu. Aikin da za a mata naira 170,000, baiwa Allah ne ita ta ɗau kuɗin nan ta ba da.
Ita gwamnati ko shugaban ƙasa?
Ba gwamna bace, ba sanata bace, kuma ba 'yan majalisa bace. Ita yarinya ce ga gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ba da Allah.
Eh, to don haka amma ita da kanta take ma mun bayan, take cewa, Haske, idan ka ji wani yana neman taimako, in ba ka da halin da zaka taimaka mai, to ka yi bayani amma a taimaka masa, saboda ita dukiyarta, ita burinta daga ta taimaka ma talaka.
Allah, tashi mu je, tashi mu je.
Ka tsaya an gama ma bayani.
Ina ji, ina ji.
Da akwai wayansu ƙauyuka da ta shiga, a ɓoye ta gina makarantun marayu domin ta ga marayu suna cikin ƙoshin lafiya da jin daɗi. Kai, ba za ma ka san wannan ba sai watan azumi ya zo, kaga ta shiga cikin gidan marayu tana kutsetseniya a cikin gidan marayu, tana kai abinci da sutura domin maraya ya sa shi ma ya shigo ya tabbatar da cewa yana da uwa. To don haka ita ce muke mata kirari da uwan marayu, uwar zuma kenan. Dr. Balaraba Umar.
Allah, ta shiga kai ni.
Ai halinta da kake gani, halin mahaifinta ta yau da halin mahaifiyarta, ai su ma haka suke, ba sa taɓa so su ga talaka ya shiga wani matsala.
Allah, ka tashi mu je.
Bari in je in kai ka je wajen baiwa Allah.
Tashi mu je da Allah, kar ta mutu. Mu je, mu je, mu je. In ka da kyan mana. Haske? Alhamdulillah. Ta sauka, ta haihu lafiya lau. Babu wata matsala.
Alhamdulillah. To me aka samu?
Kai, na samu babban suna.
Eh.
Dr. Balaraba na sa mata.
A'a, ai na sani ita ta biya kuɗin. Mace aka samu koko namiji ne?
Mace aka samu. Sai ina sha da ina ta roƙon Allah.
Eh.
Allah ya sa samu mace. Ga sha Allah ya sa addu'a ta an samu mace. Shi sa na sa Dr. Balaraba. Saboda ita ta hidima, ta ƙoƙari, ta ruwa da tsaki na kan biyan wannan kuɗi. Shi sa nake ƙara godiya ga Allah da aka samu mace.
Wallahi malam Mati, kai da zolaya kake. Na fa san Dr. Balaraba ita ta biya wannan kuɗi. Ɗayarka wadda aka haifa jaririyar. Menene ne sunanta na ce ma?
Ka bari ma ɗungurungun in ka fahimci komai. Hasiya Dr. Balaraba. Sunanta kenan.
Wai kana nufin sunan Hajiya kenan?
Sunanta mana.
Sunan Hajiya aka mai aka sa.
Idan ban sa sunanta ba, ban yi halarci ba.
To amma kuma daga zuwanta duniya har an ba ta dakta.
To, ta dakta ita ta taimaka kuma aka samu dakta.
Eh, to kuma haka ne.
Shi da dama yanzu na zo ma godiya, in ce kuma da Allah ta godiya. A ruwa ƙara mata godiya, a ce na gode, Allah saka da alheri.
To a in dai haka ne ko, in dai godiya za a yi, kamata ya yi mu je da kai, mu je gabanta da kai, sai ka mata godiya da kanka. Da kanka. A to sai ka gama Allah Ubangiji ya taimako mun je wajen godiya ka dawo da ragon suna.
To, to, to. An ma dawo da shi.
Ai abun sa'a ne ai.
Kai.
Ai ita duk wani abun alkhairi. Yanzu haka ma wa'yansu zan je in kai gidanta, za a biya musu kuɗin makaranta. Yanzu haka suna jira.
Kamar da wasa yau da so na yi tuntuɓe, har ya yi mini rauni fatar jikina ya salɓe. Har na kasa barci zuciya ciki ya laɓe. Ya yi gini cikin ta wanda babu yaɓe. Yaushe ne buƙatar za ta biya, yau ne ko gobe? Da ina da hali jawo shi zan yi da shi dai zobe.
So, da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe, domin koyi mini nisar da ya zarcewa Gombe. Soyayya ce, soyayya ce.